Mu ma 'yan Najeriya ne, kamar yadda 'yan kudanci suke 'yan Najeriya. Kamar yadda 'yan kudanci suke ganin suna da haƙƙi a wannan ƙasar, mu ma haka 'yan arewacin ƙasa muna da haƙƙi a ƙasar. Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba cewa aka yi ƙasar mu ta gado ba? To menene dalilin da yasa ake nuna bambanci a tsakaninmu? Rikicin da aka yi na 'yan SARS kaɗai kaɗai, in ka kalla abin da ya faru, sai ka gane mu 'yan arewacin ƙasar nan ba mu da wakilci. Ko da muna da wakilcin, to a suna ne, ba a aiki ba. Faɗan da aka fito ana yi na 'yan SARS ko zanga-zanga, faɗa ne na abin da ya shafi religious matter? Ba abin da ya shafi addini ba ne, ba faɗa ba ne tsakanin Kiristanci da kuma addinin Musulunci. Hasali ba faɗa ba ne na jam'iyyanci ma, balantana ce jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC ne suka fito suke yaƙi. A faɗa ne na magana na abin da ya shafi personal interest, cewar a dakatar da EndSARS. Idan kun fito kuna cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da 'yan sanda, to mai ruwan direban babban mota kuma? Mai ruwan ɗan kasuwa da ya tafi neman abincin shi a yankunan ku? Mutane nawa aka kashe mana a kudancin ƙasar nan, a ɓangaren Inyamurai da ɓangaren Yarbawa, akan wannan rikici na EndSARS? Motocin mutanenmu nawa aka kona? Duk mun gani fa, social media ake yadawa. Motocinmu na sunan tireloli sun taho na mutanenmu, haka ake tare su ana jifan su. Akwai wani bidiyo da aka ga wasu direbobi, sai ka tausaya musu, sun ce sun taru sun fi su 100 a daji, saboda in sun fito mutanen za su ƙona dukiyoyinsu kuma za su kashe su. A daidai lokacin da suka yi mana ta'addanci irin wanda suka ga dama, suka ƙona rumfunan mutanenmu a waɗansu yankunansu, suka ƙona kasuwannin mutanenmu a wani ɓangare na yankunansu, suka ƙona motocin mutanenmu a wani ɓangare na yankunansu. A daidai lokacin da suke kashe mana mutane da ƙona dukiyoyi a yankunansu, sun manta cewa mu ma a nan yankunan mu fa akwai mutanensu. Galibi mutanenmu ma sana'o'i suke ƙanana a can, ba za su basu su yi manyan sana'o'i da yadda suke a yankunan mu ba. A daidai lokacin da suke da manya-manyan shaguna, plazas plazas, kayan electronics galibi su suke sayar da shi a yankunan nan. Harkar magani na abin da ya shafi medicine galibi su suke sayar da shi a yankunan nan. Suna da manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci da manya-manyan shaguna duk a yankunan mu. A daidai lokacin da shushaina ko mai yankan farce ko mai sayar da rake a yankunan su bai ji bai gani ba, suka kwanta da shi suke yanka shi. Mu ba mu da adda ne, ba mu da wuka ne, ba mu da ƙarfi ne na jiki? Duka muna da su, amma muna da addini mai jagorantar mu. Addinin mu shine addinin da Allah madaukakin sarki ce ba wani addini in ba shi ba. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini kadai a gurin Allah shine addinin Musulunci. Daga duk wani addini wanda ke ba da Musulunci ba, ba addini bane. Allah bai ɗauke shi a matsayin addini ba. Bayan muna da addini, muna da dattawa wanda suke faɗa kuma mu ji. A daidai lokacin da ake kashe mutanenmu, gwamnonin yankunansu da sarakunan gargajiya yankunansu suna gani fa da idanuwansu. A daidai lokacin da mu kuma manyanmu, gwamnoninmu da traditional rulers ɗinmu da dattawanmu suka fito suka ce mana mu zauna a cikin gida ko muka zauna. To a nan, tunda Allah ya sa muna da addini da yake jagorantar zukatanmu, ba mu yin abin da bai yadda ba, sannan muna da dattawa da suke iya faɗa mana mu ji, to muna kira ga gwamnatin tarayya da su ji tsoron Allah, su kiyaye jinani da dukiyoyin mutanenmu da suke cikin waɗancan mutanen da ba san darajar ɗan adam ba. Wallahi wurin wannan ta'addancin mu ba za mu taɓa yin shi ba, ba dan ba mu iya shi ba, sai dan abin ba daidai ba ne. Me muka yi? Menene laifinmu? Jininmu ba jini ba ne? Dukiyarmu ba dukiya ba? Tasu ce dukiya, jininsu shine jini. A daidai lokacin da hatta shugaban majalisar dattawa sai da ya fito yi magana akan sai an biya diyyar 'yan sandarsu, an biya diyyar mutanensu da 'yan sanda suka kashe. A daidai lokacin da ba mu samu wani wakili ɗaya daga cikin wakilanmu da ya fito ce sai an biya motocin mutanenmu da aka kona ba, sai an biya rumfunan mutanenmu da aka kona ba, sai an biya diyyar mutanenmu da aka kashe ba. Ina lauyoyinmu suke? Ina professors ɗinmu suke? Ina doctors doctors ɗinmu suke? Ina ainihin manya-manyan 'yan kasuwanmu suke? Duk ba za su fito su yi magana mu ma akan a kare mana jinanan mu da dukiyarmu ba, sai akan abin da ya shafi ƙashin kansu. Mu ne muke da jiha har guda 19 a ƙasar nan. Muna da yawan 'yan majalisu da ya ɗara nasu.
Tun daga matakin ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisa na Senate na dattawa. Tsakani da Allah, a yi mana adalci. Mu ma ɗin nan fa muna da haƙƙi kamar yadda waɗancan suke da haƙƙi. A yi mana adalci, wannan shine abin da muka sai. Mu ba za mu fito mu yi ta'addanci ba, ba za mu fito mu yi zanga-zanga muna kashe-kashe muna ƙona motocin mutanen su ba, da mun san addinin mu da tarbiyyar mu da al'adar mu ta mutanen arewa bata ba mu lasisin haka ba. So gwamnatoci su ji tsoron Allah madaukakin sarki, su kare dukiyoyi da rayukan mutanen mu da suke waɗancan yankuna. Wallahi billahi tallahi, kar a kai gacin da talaka zai ci ba zai ji maganar dattawan shi ba, ba zai ji maganar malamin shi ba. Mun san gudunmawa da maluman ƙasar nan suka bayar da dattawan ƙasar nan suka bayar lokacin da ake wannan zanga-zanga. Gudunmawa mai ƙarfi ta fitowa su nuna mutanen mu illar haka a dai lokacin da dattawan su da shugabannin sun gasa gaya musu su ji. Tsakani da Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah. Ba mu ce za mu fito ne irin abin da suka yi ba, muna cewa fa mana adalci, kada a kai mu ƙarshe. Ba za mu taɓa yin abin da suka fito suka yi ba, za mu taɓa goyon bayan mu yi musu abin da suka mana ba. Amma fa muna cewa a ji tsoron Allah, a yi mana adalci. Yadda suke dangwala ƙuri'a haka muke dangwalawa. Yadda suke mabiya mu ma haka muke mabiya. Yadda suke da jini a jikin mu ma haka muke da shi. Saboda a yi mana adalci. Bai kamata a rinka kona motocin mutanen mu ba da dukiyoyin mutanen mu da ana kashe rayukan mutanen mu da ba su gani ba, ba dan kawai sai akan abin da bai taka kara karya. Ko mutanen nan su yi wannan ta'addancin, ba matakin da ake shirin ɗauka a kansu. A ji tsoron Allah, ya yi mana adalci. Shine kiran mu mu ɗan arewacin Najeriya. Kuma mu ba za mu taɓa ta'addanci ba, za mu taɓa ba da goyon bayan a yi ta'addanci ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka sharɗai na karɓar aiki guda huɗu ne. Shuruɗul qubulul amali inda Allahi arba'atu. Sharɗai na karɓar aiki a gurin Allah madaukakin sarki guda huɗu ne, wanda sai ka cika su Allah zai karɓa aikinka. Sharɗi na farko, al-imanu billahi wa tauhidihi, yin imani da Allah da kuma kaɗaita shi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina amanu wa amilus salihat, lallai waɗanda suka yi imani sannan suka aikata aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljanna ta firdausi za ta kasance masauki gare su ranar alkiyama. Muhallin shahid a nan, innal ladina amanu, sai Allah ya ce wa amilus salihat, ma'ana kyakkyawan aiki yana da alaka da ingancin imaninka. Duk inda kai aiki ko mun kyan shi, in baka da imani aikin batacce ne. Wanda ba su da addini ma sukan yi aiki mai kyau, sukan yi sadaka, sukan yi kyauta, sukan yi taimako, amma saboda ba su imani da Allah so kaɗai ta shi a gurin bauta ba, aikin ko da zai amfana su a nan duniya kaɗai zai amfana su ba a kiyama ba. Da haka in kana so kai aiki da Allah zai amsa, sharɗin farko sai ka zama mai imani da shi, mai kaɗai tashi kuma a gurin bauta. Sharɗi na biyu, al-ikhlas, shine mai yin aiki da tsarkake niyya, kana yin aikin domin Allah madaukakin sarki ya amsa. Wa huwa al-amalu lillahi min ghairi riya'in, shine yin aiki domin Allah ba tare da yin riya ba. Jama'a kun gane? Wala sum'a, ko yin wani aiki dan aji ayaba ba. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa abudillaha mukhlishan lahu dina, ku bautawa Allah madaukakin sarki kuna masu tsarkake addini a gare shi. Ma'ana ku yi bautar Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da wani a gurin bauta. Da haka sharɗi na biyu daga cikin sharɗan da sai ka yi ne ka cika su Allah zai karɓi aiki, akwai bautawa Allah. Jama'a ko mun gane? Shi kaɗai da tsarkake niyya. Abu na biyu, al-muwafaqatu lima ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin ka yayi muwafaqa da abin da ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ma'ana sai ka yi aiki, aikin da ya dace da abin da annabi ya karantar. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya cikin Qur'ani, wa ma atakumur rasulu fakubuhu, abin da manzon ku ya zo muku da shi ku riƙe shi ku amsa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hane ku to ku ƙoƙari ku hannu akai. Jama'a ko kun gane? Abinda manzon Allah ka ya hane ku ku hannu akai, abin da ya zo muku da shi ku riƙe shi. Sharɗin aiki sai aikin ka yi muwafaqa da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun shiru, in ku bi shi ba an bata. Dukkan aiki in bai da stamping daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama batacce. Hatta shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an karantar, Allah ne ya saukar masa da wahayi, muke samun saƙon ta bakin shi, amma shi kanshi an taɓa tauna aya dan tsakuwa, ko an taɓa tauna aya tsakuwa dan aya ta tsoro. Jama'a ko mun gane? Saboda haka ƴan uwa musulmi, dole aikin ku ya dace da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sharuɗai da suke cika tukunna Allah madaukakin sarki ya amsa aiki. Sharɗi na wannan kenan.
A ƙarshen Allah yake cewa wattaqullah, ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wattaqullah inna Allah shadidul iqab. Lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Jama'a, ko mun gane? Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake ku, ya taimake mu gaba ɗaya. Sharadi na huɗu, Allah yufsidu sahibul amali imanuhu bi kufrin, shine wanda zai aikata wani aiki kada ya kuskure cuɗanya imaninsa da kafirci. A yusrifa shay'an min al-ibadati li ghayri Allah, kada ya kuskura ya canza wani aiki wanda Allah ya cancanta da ayiwa, ya haɗa Allah da wani ko ya juya shi zuwa ga wani shi. Ka du'a il anbiya. Jama'a, kuma gane? Kamar kiran annabawa da roƙon annabawa akan abin da ba su da iko akan shi. Wal amwati, da matattu, wal awliya, da waliyai. Wal isti'anati bihim, da neman taimakon su. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ci cikin Qur'ani, la in ashrakta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, annabin Allah yake magana da shi, da za ka yi shirka, duk da Allah ya san ba zai shirka ba fa. Wannan shi ne ke gaya muku ta wani aya da tsakuwa da tsoro. La in ashrakta, da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah madaukakin sarki ya ainihin bata ayyukanka, wala takunanna minal khasirin, da ka kasance daga cikin asararru. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da haka yan uwa musulmi, wannan yana daga cikin sharuɗan da sai in ka cika shi ne Allah madaukakin sarki zai karɓa ayyukanka. Da haka ina ganin za mu dakata a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe mu ɗora da muka tsaya. A ƙarshe, a yan uwa musulmi, ana ta godiya bisa gudunmawa da ake ta bayarwa don ganin an samu wancan fili na ginin wannan makaranta da aka tasa gaba ake ta yi. Yan uwa musulmi, an ka kawo gudunmawa, waɗansu sun bayar da sunan iyayensu tawassuli, suna tawassuli da shi Ubangiji gafarta iyayensu, waɗansu sun yi wa ainihin ƴaƴayensu, waɗansu sun yi wa malamansu, waɗansu sun yi wa kawunansu. Dukkan wanda suka ba da taimako gurin gina wannan makaranta, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gina mana wannan makaranta, abinda ba za mu iya a ciki ba Allah madaukakin sarki ya iya mana. Kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar gurin ci gaba da aikin wannan makaranta, ƙofa buɗe take. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. Allah madaukakin sarki ya sami tarayya a gurin lada. Kuma har kullum ina gaya muku, ba iya ku kaɗai da kuke wajen karatu ba, da mai gani da mai saurari, daga ko ina kake, ƙofa ta gudunmawa a buɗe take, ka ba ta taka kai ma fi sabilillahi domin mu haɗu mu tarayya gurin lada. Aqulu qawli hadha fa subhanakallahumma bihamdika.